Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu sake kasancewa da ku a cikin shirin namu na Rayuwar Abuja. Kamar yadda kuka sani, shirin Rayuwar Abuja shine da yake wayar da kan al'umma dangane da harkokin ƙwarin babban birnin tarayya, inda muke nazari kan rayuwar al'umma duk a cikin shirin, har ma da batutuwan nishaɗi duk a cikin shirin namu na Rayuwar Abuja. A yau kuma za mu kasance ɗaya daga cikin 'yan siyasa a babban birnin tarayya, wato Malam Hassan Sardauna, inda za mu yi nazari akan babban birnin tarayya har da ma majalisa. Kamar da ka sani da babban birnin tarayya ya kunsa mutane daban-daban, kama daga 'yan cirani, 'yan kasuwa, 'yan buga-buga da sauransu. Amma masu kallon, kafin mu je tattaunawa, bara mu ɗan je ga talla, ku dakace mu.
Ina matasan birni da ƙauyukan arewacin Najeriya, albishirinku, ku ce mini goro fari ƙalƙal, domin kuwa gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja na sake farin cikin gabatar muku da ƙayataccen shirin Zauren Matasa. Shirin Zauren Matasa shiri ne da yake tattaunawa akan rayuwar duniyar matasan arewacin Najeriya.
Kullum kuna bani bani bani, ai sai ya rena ku. Yana da kyau mu tashi mu nemi sana'a.
Yanzu ta kai ta kawo matakin da zaki ga ɗalibi a jami'a baya ganin mutuncin malaminsa.
Za ki ga mu kuma na arewa, mutum zai ga kai to yaushe zan yi investing akan wanda ban da tabbas akan sa.
Tabbas matasa mu ne ƙashin baya kafuwar kowace irin al'umma, sannan kuma da bazar mu suke taka rawa. Shirin Zauren Matasa yana zuwa muku a duk ranar Asabar da misalin ƙarfe 4:30 zuwa ƙarfe 5 na yamma. Daga bisani mu maimaita muku a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 5:30 zuwa 6 na yamma. Shirin Zauren Matasa, zaure na farko na Majalisar Dokokin Ɗinkin Duniyar Rayuwar Matasan Arewacin Najeriya daga gidan talabijin na Tozali TV. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
Shirin Daga Yanar Gizo shiri ne da muke ɗauko muku abubuwan da ke faruwa a kafafen sada zumunta, domin yanzu duniyar mu a hannunmu take.
To yanzu kuma za mu je ga shafin TikTok, inda shahararren ɗan ƙwallo a Najeriya Ahmad Musa ya gwangwaje wato ma'abocin amfani da TikTok ɗin nan Umar Bush, wanda aka san shi yana yawan amfani da zage-zage a shafinsa na TikTok, shi da abokinsa wato Sadiq Senior, inda shi Ahmad Musa ya gwangwaje su da kyautar naira miliyan 1 da kujerar umara wanda
Zan ciki duruwar dama na zuwa shi ka cinye muku zan durin uwarka.
Shirin Daga Yanar Gizo zai dinga zuwar muku a duk ranar Alhamis da misalin ƙarfe 6:30 na yamma, sannan a maimaita shi a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 6:30 na yamma na kowanne mako. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kai tsaye bara mu je ga tattaunawa because already Malam Hassan ya riga ya shigo zaure na. Malam Hassan, barka da zuwa.
To malama, barka ka dai tare da masu kallonmu da sauraronmu a daidai wannan lokaci. Assalamu alaikum.
To a yau za mu tattauna akan majalisar dattawa.
Na'am.
Me za ka ce dangane da al'amuran siyasa?
To abin da yake akwai a al'amuran majalisa a kan babban birnin tarayya a Abuja, wani abu ne wanda yake da sarkakiya wadda ba kowa ya sani ba. Wato ita babban birnin tarayya Abuja ita tana da status biyu. Status guda biyu su ne tana zamar a jiha, tana kuma zaman babban birnin tarayya. Saboda haka tana da minista. Shi ministan nan shine gwamna, shine wakilin kuma shugaban ƙasa. Saboda haka duk abin da ya shafi wato ayyukan majalisa nata da ko irin sa mata hannu ko rattaba mata hannu akan kuɗin ko ayyukanta na budget, me kuke cewa budget da Hausa, kasafin kuɗi, ita majalisar tarayya ce, ita ba ta da majalisar jiha. Saboda haka directly tana da wannan dama na cin gashin jiha da na kuma tarayya. To wannan na tarayyar ita ce take ake magana akan majalisa. Majalisa tarayya tana wa Abuja adalci daidai gwargwado idan kika duba. Dalili kuwa shine menene abin da mutane suke so su gani. Idan kika zo Abuja za ki ga ana hanyoyi.
Za ki ga ana yin aikin ba da ruwa, za ki ga makarantunsu masu kyau ne, za ki inganta ga ingantattun asibitoci suke da su, za ki dai lissafa abubuwa da yawa wadda kuma dole ne ba a yin su sai hukumar zartarwa ta babban birnin tarayya, wato ma'aikatar babban birnin tarayya, ta sa su a cikin kasafin kuɗi na tarayya, sun kai wa majalisa, majalisa kuma ta zauna ta tattauna. To sai dai abin da nake so ki sani shine akwai abubuwan da aka rasa a babban birnin tarayya a baya a wasu shekaru, shine ba a taɓa bawa wani ɗan ƙasa irin damar ya zama minista ba a cikin ƙasar babban birnin tarayya, sai a wannan karan lokacin da Ahmed Bola Tinubu yake shugaban ƙasa, ya ɗauko wani tsohon ɗan majalisa, tsohon shugaban ƙaramar hukuma, wato Honorable Zephaniah Jisalo, suka ya bashi minista, wanda ministan da ya bashi shine ministan abin da ake cewa ayyuka na musamman da kuma raya ƙasa, wato special duties and development. To koma menene wannan sun samu wannan. Sai na biyu, da permanent sakatare wato na babban birnin tarayya akan turo shi ne daga wato ofishin head of service, shugaban ma'aikata na ƙasa. To wanda yanzu an samu an canza shi, yasa na ce miki yana cin gashin kai biyu ne, na jiha da na tarayya. So sai ya zamanto yanzu akwai Civil Service Commission a babban birnin tarayya, wadda wancan ministan da ya tafi lokacin Muhammadu Buhari shi ya nema aka bashi, amma ba a ayyana ba a kan doka cewar a ci a yi wannan sai da wannan gwamnatin ta zo. Shi minista na yanzu, Barista Nyesom Wike, ya yi wannan, aka kuma rattaba mai hannu yanzu. Saboda haka muna da permanent sakatare guda 12 a babban birnin tarayya. Sannan akwai chairman na wato shugaban wannan ma'aikata na babban birnin tarayya. Saboda haka an daina wancan aro shugaba, wato permanent secretary, daga head of service a kawo nan. To idan kuma kina duba abin da yake faruwa a majalisar tarayya wanda ya shafi babban birnin tarayya na Abuja, za ki fahimci cewar ayyuka kullum tafiya suke, musamman a wannan gwamnatin, gadon wancan gwamnatin da ta shuɗe. Nan ba da daɗewa ba a jirgin ƙasa zai fara sufuri, duk da dai yana yi daga cikin gari zuwa me yake da suna filin jirgin sama sauka da tashi na Nnamdi Azikiwe da ke babban birnin tarayya Abuja. Sannan idan kika ƙara lura, sai da gwamnatin nan ta hau akwai wasu gadoji irin wannan na hanyar Wuya da ta haɗa ta da unguwar Wuse ɗin nan. Sannan akwai irin wanda ake yi yanzu a wanda za ta haɗa tun daga can hanyar airport take tsallakawa nan wurin su Utako, ta tsallaka za ta yi har can a me take da suna Katampe Estate da makamantansu. Sannan an yi sabon gada a nan a bayan Garki, wato tsakanin Garki inda suke cewa NEPA, wannan babbar irin shatale-tale wanda ta wuce a Sokoro. Sannan nan wajen fadar shugaban kasa, idan kika wuce za ki tsallaka kika fito daga Jimmy Carter, ga hanya nan ta dodar, yanzu gada ce, sai ki wuce abin da Kwankwaso yake cewa in ka zo sai ka yi wow, za ka ji gidan gwamnati, idan ka fito nan sai ka ci wow, za ka je gidan sarki. To irin wa'annan abubuwan kuma akwai ingancin tsaro a 'yan kwanakin nan fiye da lokacin da gwamnatin nan ta zo a babban birnin tarayya. Bi ma'ana minista yana abin da yake yi domin ganin cewar an saurare shi kuma an kare mutunci da rayukan al'umma da dukiyoyinsu, wanda kuma hakan ya tabbata. Ba kuma hakan ya tabbata ba ne sai da sahalewar majalisar tarayya, wanda idan baki manta ba a wajen kaddamar da tashar babban motocin cikin gari, wanda yanzu za a yi tashoshi irin na zamani. In kin taba zuwa London za ki ga irin kawai ba nan irin za ki ga hayaniya, ina zuwa unguwar Dosa ne, Kanawa ne, Kawo ne, ina makamantan irin wannan. To ba za a daina yin irin wannan a nan garin. Ga ɗaya nan ana yi can wajen kasuwar Kubbo, akwai ɗaya nan wajen Mabushi, irin gasu nan dai na zamani, terminal ake ce musu, bus terminal, wanda kuma kowane ɗan tasi nan gaba daga watan gobe zai zamanto ya yi rajista da DSS, wato hukumar 'yan sandan farin kaya, sannan ya yi rajista da 'yan sanda, police. So wannan ya ba da dama cewar a wannan lokaci muna da abin da za mu duba, mu yi hange, mu ƙara ƙarfafa Gwiwoyin majalisa akan tarayyar babban birnin tarayya. Idan kika je ɓangaren ilimi, a wannan Wike ɗin tun da ya hau ya gyara makarantu, ya mai da su, yana mai da su mai da tsohuwa yarinya ko yawa yaɓe ya fi sabon gini wani lokaci. To ga su nan har kullum ana yin su, ana zazzage su, ana gine-gine. Idan kika je bayan gari inda babu hanyoyi, yanzu in kika je Kuje, da in kina musu yanga, wala yanzu sai kin nemi gida ya gagare ki a Kuje. To saboda haka, haka irin Gwagwalada, haka akwai wata gada da idan aka haɗe ta tsakanin Niger da ɓangaren Kwali Area Council. Dalilin haka ma sai da shugaban karamar hukumar ya kwanta haka ya yi dubale yadda Yarbawa ɗin nan suke yi, duk da dai ɗan ƙasa ne, gwari ne, amma sai da ya dubale godiyan da ya yi. To a sanin cewar Wike zai iya yin wannan, shi yasa ya mai wannan dubalan. To ayyuka ga sunan na raya ƙasa da irin al'umma da kuma ganin tsaro da kuma ilimi. Idan kika je asibitoci, ina son gaya miki abin ya sha bamban. Da idan kina yawo da daddare a garin nan a wasu 'yan lokuta baya, za ki ga ba wutar lantarki. Yanzu ko duk inda kika je sai ga ma irin hamudan da muke 'yan cikin gari wani lokaci shekara da shekaru ana wannan hoton na selfie ne ko me kuke ce mishi. To wannan ya nuna cewar majalisa tana kula. Yanzu nan magana da nake gaya miki, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar babban birnin tarayya nan, wato birnin cikin birni da Bwari, wato AMAC, Abuja Municipal Area Council da Bwari, Honorable Chinedu, an ce an sahale mishi har ma ya kawo wani ƙarin mandate sakatare, wato kamar kwamishinoni kenan, kin san nan mandate sakatare ake ce musu, ƙari mutum guda shida. To kin ga ashe ko majalisa tana dubawa ina muka kwana a babban birnin tarayya, ina muka tashi, ina kuma za mu. Wannan shi yasa muke cewa a wannan gwamnatin babu wani abu da zaka faɗi da ya wuce Alasan barka, kuma Allah ya ja da kwana, ya yi riko da hannayensu domin ganin cewar an kai ga gaci. Abinda Bature yake cewa irin, kamar ya zan fassara shi, irin ko yanzu kwalliya ta biya kuɗin sabulu. So saboda haka majalisa tana tafiya a kafaɗa kafaɗa da kafaɗa da ministocin Abuja, wanda idan baki manta ba ɗaya ɗan kudu ne kuma ɗaya 'yar arewa ce ma, 'yar babban birnin jihar Kano, wadda kila jiha ta ce. Kin ga ko ba komai, ko da ba a komai, ko kunu ake yi da shayi ana sha, ni ina jin daɗi. Wannan shine.
To, Dr. Mariya kenan ba? To, Malam Hassan, wace shawara za ka ba wa mu mazauna 'yan babban birnin tarayya?
To shawara ta bai wuce ɗaya, biyu, uku ba. Na farko, a bi doka a zauna lafiya. Na uku, a taimaki gwamnati inda da aka ga mutane wanda suke da alamun abun fuska biyu, a yi ƙoƙari a sanar da jami'an tsaro domin ganin an daƙile duk wani yawa, a ba da haɗin kai.
Ba su kaɗai za su iya komai lokaci ɗaya ba, dole sai da haɗin kan al'umma.
Ba za su iya kai To wannan aikinmu na al'umma kenan. Sannan akwai irin aikin, me ake cewa, da ake gayya inda ya kama kamar irin anguwannin da za ka ga ai ana ta shan ruwa, irin leda nan da robobi ana ta jefar.
Ana
Kamar babban birnin tarayya muna da kwandon shara kuma motoci suna yawo. A dinga kula da waɗannan abubuwan, a ba mutane haƙƙoƙinsu. Gwamnati ita ma tana da haƙƙi a kanmu. Kamar ke ce ki haifi ɗa, yana tunanin yana da haƙƙi akan uwarsa, to uwar ma tana da haƙƙi a kansa. To dukkanmu muna da haƙƙi akan juna, so mu taimakawa juna. Yin hakan zai ba da abin da ake nema. Sai ki ga irin an haifi ɗa mai ido, kuma Abujan da muke dubawa sai ta zama abin alfahari, domin ai ita tana cikin ƙasa, jihar da take saurin girma a duk duniya, wato take rapid growing. Wannan dalilin shi yake ba da damar da duk wannan ci gaban da abubuwan da kike gani yake faruwa. So a wannan gabar nake fatan idan kunne ya ji, irin gangan jiki ya tsira. Kuma muna addu'ar Allah ya taimake mu, ya yi mana jagora. In maimaita kalmata ta Allah ya raba yaro da yari, ya raba doki da kaska. Assalamu alaikum.
To masu kallon mu, duka duka dai a nan muka kamo ƙarshen shirin na rayuwar Abuja. Ba wai don tattaunawa mu kan rayuwar Abuja ta ƙare ba ne ba, akwai abubuwa da dama, amma saboda lokaci ke hararan mu, a nan za mu kawo muku ƙarshen tattaunawar mu. A madadin hukumar gudanarwa da ke babban birnin tarayya Abuja da gidan talabijin na Tozali da kuma kafatanin abokan aiki da suka taimake ni domin ganin wannan shirin ya zo muku a akwatin talabijin naku, sai kuma ni kai Mahmud Ɗaukin sha na gabatar muku fatan mu huta lafiya.